To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi, kamar yadda kuka saba kuke bin mu. To, a wannan lokaci za ku ji ni da wato Bahagon Inda, wato wanda a baya ina ji kun ji ni da Bahagon Alkawoji, wanda za su buga final da shi da Bahagon Inda a wannan lokacin. Amma dai kafin mu ce komai, Bahagon Inda, mutane suna ta ji ana Bahagon Inda, Bahagon Inda. Ka fara yi wa masu saurare bayanin sunanka na gaskiya da inda aka haife ka kafin mu ɗora hira. Ka ɗaga murya.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Amin alaikum salam. Murya ka ta yi kaɗan. Na'am.
Ni ɗan Kano ne ni, kuma a Kwana Huɗu aka haifa.
Na'am.
Sannan da na girma a Kwana Huɗu.
Ka ɗaga murya. Na'am.
Tun daga nan, tun lokacin da na fara kallon dambe, na ji dambe ta shiga raina. Kuma ni dambe ba wai dan ko wani abu ko dan kuɗi ko wannan ba nake yi. Kawai dai na yi ta shiga ra'ayina ne, ta shiga raina. Gaba ɗaya ta zo ta bi jikina yanzu. Wani addu'ar ma da nake, in Allah ya yarda, Allah ya yarda zan daina damben nan cikin 'yan shekarun nan.
To, a Bahagon Inda, mun ji kana addu'a Allah ya sa ka daina dambe 'yan shekarun nan. Ana ganin cewa ku ne yara matasa masu tasowa, wanda ana ganin yanzu ku ne kuke nema ku hau ƙadamin da za a ce ku ne matasa a wannan gurin. Amma mun ji kana ta neman ma guduwa kai ma daga wasan dambe. Me ya ja waƙa?
Abin da ya sa na faɗa hakan ne saboda tsofaffin 'yan damben ga su nan muna ganin su sun yi damben, sun samu kuɗin, sun samu iya samu ba su samu ba.
Na'am.
Amma ba abin da wani ma ko taku ɗaya yanzu bai da shi. To ka gani ko yanzu tunda ina ɗan wani abu ne, da na gama samun abin da na samu a dambe kawai zan bar ta ne. Tunda dama dambe ba sana'a ba ce, kawai dai sana'ar mara sana'a ce. To Allah ya san, Allah ya taimaka, Allah ya hore mun, zan daina ta in Allah ya
To Bahagon Inda, wasu suna cewa su suna burin su shigo, kuma wasu kuma yanzu kuna burin ma in kun samu yadda kuke so ku gudu. Jarumtan nan da ake faɗa, ake cewa jarumta jarumta, ba za ka so ka ce yau ka kai wani munzili kamar inda ka yi magana manya-manyan 'yan dambe ga su wanda suka yi shura, suka yi suna, aka san su, ba ka so ka kai wannan ƙadamin kai ma ka yi wannan sunan?
To ni yanzu wane suna zan nema? Sunan nan ma da ma sai ka gama neman sunan ma a zo a nakasa ka. In dai aka ce kai wani ne, to wallahi wallahi ko kan bala'i. Wanda kana neman arziki, wani kuma yana neman rayuwarka, wani kawai ya ga ya illata ka. To mafi akasari ga su nan 'yan damben muna ganin su. Sun samu abin da suka samu, wanda suke tashan da lokacin ma wanda duniya ta san da su. Yanzu wani in ka ce ya fito, nawa yake da shi a ƙasa? Babu. Kuma ya samu, in banda wulaƙanci da aka sa su a gaba ba abin da aka iya.
To kai me yake baka tsoro a wannan harkar?
Wannan harkar abin da yake bani tsoro kawai ina ganin yadda manyan 'yan damben da tsofaffin 'yan damben suke komawa, wasu mahaukata mahaukata ma suke komawa. To kuma ni wannan damben a yau babata ta ce in daina, wallahi na daina.
Ok, a yanzu ta san kana yi amma bata ce ka daina ba.
Ta san ina yi. To ai ta yi tunda dai ba sata nake yi ba. Kawai in je in ci gaba dai. Duk lokacin da Allah ya nufa wataran sai labari. Wataran ma aka ce in yi ba zan yi ba.
To yanzu misali Bahagon Inda, gashi za ku yi final da kai da Bahagon Alkawoji, wanda ana tunanin idan Allah kai mu wannan Lahadi muke sa rai za ku yi wannan final da kai da Bahagon Alkawoji. Bahagon Inda, wanda shiri kai wa wannan final ɗin?
Ni shirin da na yi kawai dai Allah ya ba mu sa'a da rabo, amma in Allah ya yarda ni ina ji a jikina, in Allah ya yarda kamar na ci ne an gama.
Kamar ka ci.
Kamar na ci.
To misali kun taɓa damba da shi Bahagon Alkawoji ne ko ba ku taɓa yi ba? Eh.
Taɓa yi, amma duk abokanai na ba wanda baya damba da su. To ni kawai dai Allah bai nufa za mu yi ba. Bai taɓa kama ni ba, ni ma ban taɓa kama shi. Kuma ni ma ina so a yi.
Kai ma kana so a yi?
Ina so a yi, kuma in Allah ya yarda za a yi, in Allah ya yarda.
To yanzu misali
Sai na faranta musu rai, duk wani mai so na yana faranta mai da yadda ya Rasulullahi ya taya ni da addu'a. Allah ya yarda zan musu abin da suke so, zan dage su iya ƙoƙarin da na san ina yi. Zan yi.
To ba mu sani ba cewa ka taɓa zuwa jihar Kebbi ka buga wasa ne?
Eh, na taɓa zuwa birnin Kebbi na yi wasa. Na ma same shi a can ma tun ina ga shi dan man ma bai ma daɗe da
Ah, yanzu misali kana so ka gaya ma saurare ka ma riga shi fara dambe kenan.
To su ka san 'yan irin yankin nan ba za ka san lokacin su tun suna wasu tun suna yara suke yi amma ba sun ɗauke sana'a ba ne ba kawai dai za su je kasuwar su dawo.
Suke yin dambe. Tun da gado ne su.
'Yan yankin su ma nake gaya ma. A junan su ma yi suke. To kaga ko ba zan san yaushe ya fara yaushe, amma da yankin nan ne da yake zuwa. Gaskiya dai in dai a yankin nan ne ni na san na riga shi.
To Bahagon Inda, damba ka gaji damba ne ko kuma kai ba gada kai ba?
Ni ban gaji. Dangin mu ma ba wani mai yin dambe.
To kai
Duk wanda ya ji an ce ma dambe nake yayi mamaki.
To kawai rigima ce ta hango ka sa ka kai sha'awar abin a ranka?
Kawai kuruciya ce.
Kuruciya ce.
Wallahi kuruciya ce. Amma ni a yanzu nake jin dambe ma gaba ɗaya ta fara fita daga rai. Amma in Allah yadda, Allah yadda za mu iya ƙoƙari.
Za ku iya ƙoƙarin ku.
Zan iya abin da iya abin da na iya zan yi.
To yanzu gashi daga ɗan lokacin da ka fara dambe, a wane gari ka fara yin tashe na dambe wanda ka ansa sunanka Bahagon Inda?
Eh to gaskiya dai Kano, a Abuja. Amma dai gaskiya inda dai na fi jin daɗin zama har damben ma ta bi jikina Katsina. Katsina ne na ɗan na so Katsina kuma. Ina son koma Katsina.
To Bahagon Inda, akwai masoyan ku da yawa wanda suke cewa Bahagon Inda an ka taka dambe an ga baka da tsoro, daga an taka dambe kana shiga kana yin dambe, sai dai wani an zuba an ce saurin gajiya kake. Me yasa saurin gajiya, ko baka yin training ne?
Eh to dama duk wanda ai dama ita dambe haka take, in dai zaka dinga yawan kai dambe da wuri zaka gaji. In dai zaka dinga yawan kai wasa, kuma ina ɗan taɓa, amma in Allah ya yarda dai yanzu na ɗaga ƙafa ba na shan komai. To dama yanzu in Allah ya yarda dai zan yi iya ƙoƙari na.
To ya magana training?
Training ina training. Stadium ma nake kwana, ba ga rigar training ɗin ne ma ko cirewa ba.
To yanzu akwai misali masoya Jamus ɗinku wanda suna nan sun zira ido a faɗin duniya, wanda suna ziranin wannan final wacce za ku zo ku buga da kai da Bahagon Alkawoji. Yaya kake so ka gaya musu inda ransa zai fari, me wacce magana za ka gaya musu wacce ransa zai fari?
To dama ni abin da zan gaya musu kawai da sa rai a ransu, in Allah ya yarda kamar na faranta musu ne in Allah ya yarda duk wani Jamus. Da yadda ya Rasulullahi na faranta mai ran Lahadi.
Ranar Lahadi.
In Allah ya yarda.
To.
Allah ne mai komai ko in dai Allah yake yin komai, Allah ya yarda sai na faranta musu.
To yanzu misali akwai a makaɗa wanda suke muku ɗan kiɗan dambe da wannan da sauransu, a Bahagon Inda kiɗan wa ka fi jin daɗi a dambe?
Eh to gaskiya dai kiɗan mutum biyu ina jin daɗin.
Da nawa da nawa?
Ina jin daɗin kiɗan Labaran Ɗan Gwamba da na kuma su Ashafa.
Da na su Ashafa. To na ɓangaren fashi ma baka ɗan jin ganga, ko dai ganga ba ta ratsa ka sosai?
Ka san meye ne? Saboda su abin da ya sa ne waƙa ta suke mun. Shi kuma saurayen duk saurayen sai dai su dinga mun kiɗan mai gidana kawai.
Kiɗan Inda.
Eh, kiɗan Inda.
To wanne kiɗan ne ya fi ziga ka? Kiɗan mai gidanka ya fi ziga ka ko kiɗan da aka yi ma naka?
Eh to gaskiya dai a yanzu na fi jin daɗin kisa
Kiɗan naka in aka yi ma ya fi ziga ka kai dambe.
Wallahi Allah, amma a da dai gaskiya dai in aka mun kiɗan Indan nan ji nake da kowa ma zan iya yi.
To da kwanaki an ga kun tattaka dambe da 'yar mage, dama kuna dambe da shi ko a wannan a Kano kuka fara?
A 'yan mage dama muna dambe da shi.
Da kai da shi wa taɓa bige wani?
Na buge shi mana a garin su a Katsina, yanzu na same shi. Na taɓa buge a Katsina lokacin da ya fara kama ni.
To yanzu misali kai dai an ga kowa ya san kai Jamus ne, tsakanin ɓangaren Jamus da Kudu, a tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da Kudu, waye in zaka taka dambe a gaban ka kake ɗan razana da shi?
Eh to gaskiya ni dai ba wani ɗan dambe da zan taka dambe da shi zan ji ina razana, eh wanda kawai nake ganin ka san ita dambe yanayin dambe wani hannun shi zaka ji yana da zafi, wani kuma ɗan wahala ne, wani ɗan naci ne. To ni gaskiya wanda kawai zan razana da shi wanda hannun shi yake da zafin nan.
Kamar waye?
Eh to ni dai
Waye ka taɓa taka dambe da shi ka ji hannunsa da ɗan ɗumi wanda yake da ɗan zafi?
Zafi? Eh to akwai su.
Kamar waye? Mutum ɗaya muke so ma ka gaya mana.
Mutum ɗaya?
Eh, wanda ka tabbata hannunsa yana da zafi.
Wallahi mutum ɗaya ne wanda na san hannun yana da zafi, kuma wallahi Allah yana ɗora na kan shi bai taɓa sa nasara a kaina ba.
Waye?
Adamu.
Adamu Bagon Dage? Hannunsa yana da zafi amma kuma bai taɓa yin nasara a kanka ba.
Nasara a kaina. Shi kaɗai ne.
To a ɓangaren Gurmaɗa kuma fa?
Ɓangaren Gurmaɗa.
Eh, hannun waye shi ma ka ji shi yake ɗan zafi?
Bagon Zayyanu.
Bagon Zayyanu shi ma kun taɓa yin dambe da shi?
Eh mun taɓa dambe, muna da abokin dambe na.
Eh, nawa da nawa kuke da shi?
Kisa uku ya mun, kisa biyu na mai.
Ok, ya ma 3-2 kuke da shi?
3-2
A wannan lokacin. To Bagon Inda, me fatanka da masoyanka a ƙarshe?
To fata na dai kawai shine a taya ni da addu'a duk wani masoyi na. Allah yadda zan cika masa burinsu.
To, masu kallon da sauraron mu, kun ji Bagon Inda a wannan lokaci kamar da muka tattauna da shi, wanda yake cewa masoya Jamus ku taya shi da addu'a a wannan final da zai shiga, za su buga dambe da shi da ɓangaren Gurmaɗa wadda za a yi shi ranar Lahadi idan Allah ya kai mu.
Saboda haka masu kallo, ku ci gaba da biyo mu, in Allah da ku zo ku ga wannan final din da za a fafata a gidan damben jihar Kano idan Allah ya kai mu ranar Lahadi, a cikin dai wannan Lahadi ta watan 6 da za mu shiga. A yau muna 1 ga watan 6 2023, wato yau Alhamis muna 1 ga watan 6 2023. To kaga ya kama ranar Lahadi, zai kama kusan 4 ga wata kenan muke sa rai za a yi wannan final. Saboda haka masu saurare, ku biyo mu ga wannan final. Mun gode, Allah saka da.